Kasuwa gidan albarka, ɗan kusu mai cika da tsatsafi, baƙo naki, ɗan gari ma naki, kasuwa a kai maki dole. Kasuwa wani keɓantaccen guri ne da aka tanada don haɗuwa a yi cinikayya, wato saye da sayarwa, gurin hada-hadar kasuwanci, wanda ita kasuwa tana haɗa mutane daban-daban daga wurare mabambanta, tana haɗa ƙauye da ƙauye, gari da gari, da kuma ƙasashe daban-daban. Kuma ita kasuwa kusan komai akwai a cikinta. Jam'in kasuwa shine kasuwanni. Haka kuma wanda yake harkar kasuwanci ana ce masa ɗan kasuwa, ita kuma mace ana ce mata 'yar kasuwa. Ana yi wa kasuwa kirari da kasuwa a kai maki tilas, in an ƙiya a kai maki babu. Allah cikin ikonsa ya sa mun ziyarci sabuwar kasuwa ta 'Yan Doton Daji da take ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, jihar Zamfara. A yi kallo da saurare lafiya.
Kusan shekara da shekaru wannan kasuwa ta garin 'Yan Doto ba ta ci, amma Allah cikin iko ne yanzu wannan shine ci na kusan uku a duk lokaci bayan lokaci, duk sati-sati. A halin yanzu muna a nan ɓangaren 'yan hatsi inda za mu tattauna da shugaban masu saye da sayarwa na kayan hatsi. Mai gida, me sunan mai gida?
Ni sunana Alhaji Idris Muhammad 'Yan Doton Daji, ciyaman na kasuwar 'Yan Doton Daji.
To, Allah cikin iko ne ga yau mun kawo ziyara a wannan kasuwa, kuma inda muka ga mutane da dama suna saye da sayarwa. Wani irin farin ciki ko kuma wani irin tarihi za ka ɗan bamu dangane da wannan kasuwa, duba da cewa an yi kusan shekara za ta kai 50 ko 60 a ce gari irin wannan babban gari a ce kasuwa ba ta ci, amma Allah cikin iko ne yanzu gashi tana ci? Wani tarihi za ka ɗan bamu?
Tarihin da za mu baku a ɗaya na farko dai, muna maraba da zuwan ku kuma muna farin ciki da tahowar ku. Tarihin da zan baka a nan kasuwar 'Yan Doton Daji, duk mutum ɗan shekara 80, 70 ya san kasuwar 'Yan Doton Daji tun daga ranar Laraba take ci har zuwa Alhamis har zuwa Juma'a, sannan ta tashi. To, Allah ya kawo ƙarshen ta lokacin da aka ciro ta daga cikin gari aka dawo da ta nan bakin gidan can inda gidan sanata yake. To, nan kuma tana nan tana nan sannu a hankali kuma har dai Allah ya kawo mutuwar kasuwar gaba ɗaya kwata-kwata. To, yanzu kuma daga baya Allah ya taimaka da kwamiti an ka zauna tare da jajircewa sauran shugabanni na gari. An ka samu aka sake, to ya kamata a farfaɗo da kasuwar ka a gani. To, an ka ba da sanarwa, an kai da local government da ofishin SS da nami, duk dai wani ma'aikaci an ba shi bayanin ana son a kafa kasuwar ta 'Yan Doton Daji. Kuma sun ba da shawarwari na ƙwarai masu muhimmanci, ko mun gamsu da su, mun amshi wannan shawarwari nasu, kuma an bi su, kuma muna ganin hasken abin matuƙar gaske. A halin yanzu muna nan wurin 'yan hatsi, na yankin 'yan hatsi muke.
Mai gida ciyaman, gada a ce na yi azarbaɓi, kusan shekara kusan 80 cewa babu kasuwa, a hankali a hankali ta tayi, kuma gashi cikin shugabancin ku da kuma iyawar Allah gashi yanzu wannan kasuwa ta dawo. Wani irin fata gare ka dangane da ganin cewa gwamnati ta shigo domin taimakawa, musamman wurin tsaro da kuma yawan runhunoni da sauran ci gaba da kasuwanni suke samu?
Muke kira ga gwamnati, ko wani satin da ya wuce mai hira da wani jarida akan wannan. Muna kira ga gwamnati ta taimaka mana akan kafa kasuwa ga ta Doton Daji, domin ba a yi ba sai da aka sanar da karamar hukumar Tsafe. Ta taimaka mana da tsaro da kuma kafa layuka waɗanda ko da ruwa sun zo ga inda mutane za su aje kayayyakinsu da shaguna hakan ga.
To kuma gashi yanayin da ake ciki na tattalin arziki, abun bai ba ku mamaki ba ganin cewa kasuwa bata cika ba?
To, abin da ya sa babu mamakin wannan, shi a ci na uku da kafa kasuwar 'Yan Doton Daji. A lokacin ta ci na farko, jama'a ba su yi yawan na satin da ya wuce ba. Satin da ya wuce jama'a ba su yi yawan wanga satin ba. To, kowane sati jama'a na karuwa, suna karuwa, kowane bakwai karuwa jama'a ka yi, ba suna ja baya ba ne. Cikar da taka yi duk sati tana ƙara cika. Da za ka kai ƙarfe 6 nan, to ba ka fasa ganin mutane tururuwa a nan wannan kasuwar ta 'Yan Daji. Ƙarfe 6 na maraice ba ka fasa ganin mutane tururuwa ga wagga kasuwa ta mutane Doton Daji.
To, duba da ƙarancin lokaci, wane sako gare ka ga al'ummar 'Yan Doton Daji ga baki ɗayansu?
Sako da aka gare mu ga al'ummar 'Yan Doton Daji, su ƙara ba da haɗin kai, a jajirce game da wannan kasuwa, a ci gaba da kawo mata kayayyaki. Sa'ilin nan muna kira ga duk kowane ɓangare, ba keɓe, muna neman gudu ba mu gudunmuwa ga kasuwar mu ta 'Yan Doton Daji, a kawo kayayyaki waɗanda za a yi amfani da su a nan ne. Kuma muna fata kowa zo, abin da Allah ya cece shi ya samu. Wannan kasuwa tun daji babu tashi hankali, babu wani komai da komai.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Muna a nan kasuwar 'Yan Doton Daji wadda muka kawo ziyara ta musamman, inda za mu tattauna da shugabannin wannan kasuwa bayan jin jawabi daga bakin shi ciyaman na wannan kasuwa. Sai kuma ga wani memba shi ma za mu gabatar da shi domin masu kallon mu da sauran mu. Mai gida, me sunan mai gidan kuma da matsayinka a wannan kasuwa ta 'Yan Doton Daji ɓangaren 'yan
Alaikum. Sunana Sabiu Isa Fegin Amarke.
To, gashi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu a wannan ɓangare na masu saye da sayarwa na kasuwa. Wani irin farin ciki ko fata gare ka a wannan kasuwa, ganin cewa wannan shine ci na uku bayan shekara kusan 50 da cewa yawwa babu kasuwa a nan?
Gaskiya ne. To, wannan kasuwa gaskiya da ta dawo ga yanzu bayan shekara 50, bisa ga lokacin mun ko haihuwar mu ba a yi ba. To, ta dawo da nagarta da ɗaukaka insha Allah. Satin farko da aka fara yi, ni a matsayina ɗan kasuwa na buhu, na zo da buhu aƙalla 20. Sati na biyu da ya zo, na zo da buhu 25. Yau mota na yau ni kaɗai. An zo a garinmu ana so ma a sai kaya, na ce to gaskiya ba zan saida ba sai an zo kasuwa, saboda ni muna kishin a kawo mata kaya domin a jawo ra'ayin mutane. Kaga idan na saida gida ba a zo kasuwa ba, kaga wanda ya zo saye bai ga abin da suke so ba, ba zai sake dawowa ba. To, kasuwar ga halin yanzu gaskiya duk sati tana ƙara samun ɗaukaka. Duk sati sai an ce ya yi satin da ya wuce. Da jama'a da kayan da ake kawowa duk sati.
Na'am, to kama daga wayanne garuruwa ne yanzu mutane ke zuwa cin wannan kasuwar, daga ina ne zuwa ina?
Gaskiya ne. To, da farko dai satin da ya fara, bisa wasu wurare an yi inviting, an yi sanarwa, ba su ji ba. Garuruwa sun zo daga irin Fegin Ɗan Marke, Fegin Baza, Tsafe, Gidan Dawa, Biya Biki, Rijiya, Bayan Banki, Makera, Mada, Ce Ɗaya, Tashar Ɗan Goje, har Kwatarkwashi. To, yanzu mutane suna zuwa har 'yan Ƙaura, Gusau, suna tahowa su zo su sai kaya. Ga kaya na zuwa. Yan jarida ku da kuka taho kun ga alama.
A ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Da kana da hada-hada kuma ga mutane suna ta ƙoƙari su sayi kaya daga wurinka.
Gaskiya.
Wani irin fata gare ka na ganin cewa wannan kasuwar ta ɗaukaka, ta zama cikin manyan kasuwanni waɗanda ake alfahari da su?
To, muna fata ga muna roƙo ga manya waɗanda suke da babban jari, masu iya ɗauko manyan kaya daga nesa su kawo mamu. Su kawo mamu. Idan ana kawo su, shi zai ƙara kawo mutane na nesa, su ma za su zo su nema su saye. Muna fata daga shugabannin mutum, daga 'yan kasuwa har zuwa 'yan siyasa da muke da su ga wannan gari da jiha baki ɗaya, su ƙara kawo mu ƙarfin kaya daga nesa. Aka wurto aka zo, to shine zai kawo mu jama'a na nesa su zo insha Allah, kowa ya zo ya sai abin da suke so.
To, da ƙarshe ita wane kira za ka yi ga ita gwamnati na ganin cewa ta sa hannu ciki?
To To, yanzu abu da muke roƙo ga gwamnati ta nema mun, muna son a nema mu wuri wanda za mu koma da 'yan kasuwar buhu da 'yan kasuwar buhu da 'yan kasuwar babura da ƙara ɓangaren 'yan kasuwa, 'yan kayan miya da sauransu, a nema mu wuri inda za a kewa mu, a yi mu shaguna da runhuna wa'anda 'yan kasuwa su zo su zuba kaya. Duk wanda ya zo zai samu, ba ɗan kasuwa ya sai kaya bai da wurin aje su su lalace.
Eh, ko ruwan sama.
Yawwa, ko ruwan sama lokacin damuna. To, shine muke roƙo gwamnati ta taimaka mu da wannan, don insha Allah akwai alamun ci gaba ga kasuwa in Allah ya yarda, don farko kenan wurin. Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da Kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, muna a wannan sabuwar kasuwa ta garin 'Yan Doton Daji, inda yanzu a halin yanzu haka muke a cikin wannan kasuwa, inda za mu tattauna da 'yan kasuwa domin su gaya mana halin da kasuwa take ciki, kuma mu yi musu tambayoyi kaɗan.
Amin, amin, amin.
Mai gida, me sunan malamin?
To, sunana Jafar, wanda aka fi sani da Mai Ganyen Shayi, inkiya kuma na Abuja.
To, na Abuja, gashi wannan kasuwa kusan yau sati na uku da buɗe wannan kasuwa. Ko yanzu halartar kaso nawa kenan a wannan kasuwa?
So kamar yadda zan bayyana wa masu kallon mu, wannan shine karo na biyu na zuwa na wannan kasuwa mai albarka.
To, yaya ka ga yanayin kasuwa da wancan satin da wannan satin?
To gaskiya kasuwa sai dai mu ce alhamdulillahi, saboda komai yana ta ci gaba alhamdulillahi, ɓangaren cinikayya da sauran mu'amala ta yau da kullum, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillahi.
To gashi wannan kasuwa kusan da muka tattauna da dattijai cewa kusan shekara 50 babu wannan kasuwa, tunda aka ɗauke ta daga cikin gari aka dawo da ita gehen gari, sai kasuwar a hankali a hankali sai ta mutu. Kusan shekara 50 babu wannan kasuwa, wannan shine ci na uku. Wani fata gare ka ganin cewa masu hannu da shuni sun shigo cikin kasuwan nan domin bunƙasa ta?
To gaskiya ina kira ga sauran al'umma kamar yadda ka faɗa, wato abokanai 'yan kasuwa masu hannu da shuni. To a zahirin gaskiya muna masu kiran su tare da ba da shawara a ga zuwa gare su su shigo a yi cinikayya, don gaskiya alhamdulillah wannan gari, musamman ko in ce ɓangaren mutanen garin, domin Allah ana so a ga kasuwar nan ta ci gaba sosai. Kamar yadda ma mu da muke baki a farkon zuwan mu, wannan wuraren da kuke ganin mun kasa kaya asali ba namu ba ne, amma duka mutanen gari ne suke cewa ai babu komai, mu zo mu kasa, ko da ma ɗan gari ka isko shi ya kasa kaya, zai kwashe domin ya baka wuri kai bako ka kasa kaya, domin kai ma ka ji daɗi kuma ka gayyato wani.
Ka yadda da yadda mutanen garin 'Yan Doto suke daraja baƙo?
A zahirin gaskiya sai dai mu ce alhamdulillahi, kuma muna godiya gare su ga ilahirin dukansu mutanen wannan gari mai albarka, saboda suna karrama mutane gaskiya domin Allah.
To da ƙarshe wani kira gare ka ga ainihin ita gwamnati domin ta shigo cikin wannan kasuwa ganin cewa ta bunƙasa ta ta zama ta zamani?
To gaskiya ina kira ga gwamnati ta jihar Zamfara da ta shigo wannan kasuwa a ba da duk wani gudunmuwa wanda ake iya ba da, wanda duk wani shugaba zai ba wa talakawan shi a ɓangaren cinikayya ta kasuwanci, domin faɗaɗa wannan kasuwa mai albarka.
To muna godiya mai gida, Allah Ubangiji ya kawo kasuwa, ya kawo arziki.
Amin, amin.
Muna godiya.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne kuma muna a cikin wannan tsakiyar kasuwa inda za mu ci gaba da tattaunawa da mutane waɗanda suka zo cin kasuwar garin 'Yan Doton Daji.
To, ni ma ina godiya sosai.
A ci gaba da kasancewa da Bahasan Online TV domin ganin shirye-shiryenmu tsawon awa 24. Muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu nan gaba, muna a nan garin 'Yan Doton Daji a wannan kasuwa wadda take ci don ranar Alhamis. Baba, a taƙaice muna so ka gaya mana sunanka da kuma irin sana'ar da kake yi.
Ni Sula Ibrahim Mai Rariya, 'Yan Doton Daji.
To baba, gashi mun same ka wurin cinikayyarka kuma kana hada-hada kuma ana ansa kuɗi ana ba mutane rariya.
Eh, ƙwarai.
Ko wani irin farin ciki ko kuma ɗan tarihi a taƙaice na dawowa wannan kasuwa?
To, na farko dai na fi kowa farin cikin dawowa wannan kasuwa. Saboda haka kuma ina ciniki gwargwadon hali, ina samun gwargwadon abin da Allah yake bani.
To an ce kusan shekara kusan 50 da cewa babu wannan kasuwa a wannan yanki.
Lallai tabbas ta kai haka nan, tunda babu wata kasuwar da ai yankin ga in bayan nan sa'an nan mu sa'an nan tashi, to can kasuwa take cikin gari. To saboda haka to kuma sai ya zamanto inda aka dawo da ita sai halle waje gari ya koma cikinta. To kuma muna nan zanne dai babu kasuwar nan. To sai Ubangiji Allah kuma ya kawo matasan gari da kuma sauran dattawan gari suka ce to me ya kamata a yi? To a yi shawara jama'a a samu kai ko dai bisa titin ga a aza kasuwa, in Allah ya yi ta shikenan a ci gaba da, in ta ɗore a samu wani wuri mai mahimmanci sai a ci gaba da yi, a ci gaba da kasuwa. To kuma ga kasuwa alhamdulillahi.
Baba, lokacin da aka buɗe kasuwan nan ka samu halarta ko wannan zuwan ka shine na farko?
Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda aka fara buɗe wannan kasuwa da ni. Don turan da aka buɗa ta nike zama nan wuri.
To gashi yanzu sati 2 ne da buɗe wannan kasuwa.
Ko kuma
Ka gamsu da ƙaruwar mutane tsakanin wancan satin zuwa wannan?
Ai wannan satin ma, wanga satin ya yi wancan na rana ya ce kuma mutane. Don ka san so uku kenan. To wancan sati Bai kai ba wancan sati, bai kai kamar wanda ya wuce ba na wancan. Wanga kuma ya yi wancan na rana ya ce kuma mutane da kuma cinikayya haka ga jama'a.
Baba, wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni domin su sa jarinsu a wannan kasuwa ta 'Yan Doto?
Muna kira ga manyan 'yan kasuwanmu da kuma masu kuɗinmu su taimaka ma 'yan ƙananan 'yan kasuwa da kayayyaki domin kasuwanmu ta ci gaba ta haɓaka.
To baba, da ƙarshe wani kira za ka yi ga gwamnati ganin cewa ta samar ma wannan kasuwa wani sabon wuri inda ko da ruwan sama ko rana ba kayan mutane ba za su jike ba?
Muna fata mu muna roƙo daga gwamnatin jiha da zuwa local government ɗinmu su sa muna hannu a rushe muna wannan asibitin, a mayar muna da wannan guri kasuwa kawai. Mu tahi da zama tana cikin gari mai mahimmanci.
To da ƙarshe baba, wani fata gare ka ga matasa masu tasowa ganin cewa sun riƙe sana'a kamar yadda
Ina fata ga matasa, yara matasa, su ma su samu su tattalo da jarin su, su zo su saka jarin su, su ci gaba da kasuwanci, ba a zanna ana shaye-shayen banza ba, a tare wanga a buge shi, a ɓaci wanga, a zanna ana wot ko wasu abubuwa bai dace ba. Ya kamata a samu sana'a, kai ko leda ce ka riƙe ga hannu kana sayarwa ko fiya wota, za ka samu wani abu ciki.
To baba, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya kawo kasuwa mai yawa mai albarka.
Ni ma ina godiya, Ubangiji Allah ya taimaka.
To amin.
Allah ya ƙara mana asiri duniya da lahira.
To amin baba. Ko me sunan malamin?
Sama'ila Sha'ibu.
To Malam Sama'ila Sha'ibu, mun same ka kan hanya kana ci gaba da dudduba kayayyaki. Ko me ya kawo ka a wannan kasuwa?
Gaskiya ni da Gusau na taso, ƙanin sarkin zango ne na Gusau. Mun zo sayan dabbobi ne, shanu da tumaki.
To ya ka ga yanayin al'umma da kuma kayan da ake kawo a wannan kasuwa, ganin cewa kusan yanzu shine wannan cinta na uku?
Eh, gaskiya alhamdulillah, kuma jama'a duk lahiya lau, kuma babu wani tashin hankali, kuma dabbobi lahiya lau, kanan abubuwa da komi da abubuwa na masarufi kuma lahiya lau.
Wani kira gare ka ga sauran local government mu 14 ganin cewa sun zo wannan kasuwa ta 'Yan Doto domin sa hannun jarin su ko su sayi kayayyaki ko wani abu haka makamanci?
To gaskiya abin da za mu cewa alhamdulillah, kuma muna sayar da kasuwa ta tsaya lahiya lau, ko wace kasuwa ko wani lokacin muna son Allah ya sa su tashi lahiya su ma su ci gaba da.
To da ƙarshe wani kira gare ka ga ita gwamnati ganin cewa ta kawo tsaro a wannan kasuwa, ganin cewa ta daɗe shekara da shekaru babu wannan kasuwar?
To gaskiya muna son ta ƙara taimaka mana da abin da za a zuwa da zaman lahiya da abin da za mu ci gaba da yare da manya, duk kowa na zuwa kasuwar ga daga har 'yan Huntuwa suna zuwa nan wani daga Cina.
To masha Allah, muna godiya. To ga ka a wannan kasuwa, me sunan malamin?
Allah da Umar.
To daga wane gari kake ka zo cin kasuwa a wannan gari na mai albarka na 'Yan Doto?
Daga Gusau.
To mai gida, gashi ka zo Gusau, me ka zo saya?
Mun zo wurin dabbobi ne, muna ɓangaren shanu.
Masha Allah. To ya ka gamsu da irin yanayin mutanen gari da kuma masu kawo kaya a wannan kasuwa?
Gaskiya alhamdulillah. Komai yana tahiya kan tsari bisa ga yadda an ka tsara. Kasan su abubuwa suna tahiya bisa ga tsari yadda shugabanni suka zanna aka tsara.
To wani kira gare ka ga sauran 'yan kasuwa na ganin cewa sun zo wannan kasuwa domin akwai duk abin da mutum yake nema?
To kiran da muke yi ga jama'a, muna son kowa ya zo ya sa nashi hannun jari domin samun ci gaba a wannan kasuwa.
To wani kira gare ka ga ita gwamnati na ganin cewa ta kawo sabon tsari ga wannan kasuwa?
To kiran da aka gare mu ga gwamnati, muna neman gwamnati ta kawo tsaro saboda wuri ne inda al'umma ke taruwa. Yana da kyau a ce gwamnati ta ba da tsaro bisa ga inda al'umma ka taruwa ana harkoki na kuɗaɗe irin haka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Da matashin ɗan kasuwa wanda yake sana'a a wannan kasuwa ta 'Yan Doton Daji. Ko me sunan mai gidan?
Aliyu.
To Malam Aliyu, wace irin sana'a ce kake yi a wannan cikin wannan kasuwar ta 'Yan Doton Daji?
Ina sai da kayan kicin, abin da ya shahi robobi, kuloli da silbobi.
To wannan kasuwa kusan shekarar ta 40 zuwa 50 da babu ita a wannan gari, sai nan da sati 3 da suka wuce. Ko ka halarci Lokacin da aka buɗe wannan kasuwar ta 'Yan Doton Daji?
Eh, ƙwarai, tun satin farko da aka buɗe ta aka yi sanarwa gidan rediyo da wasu wurare, tun satin farko dai mu ma muka fara zuwa wannan kasuwa.
To gashi baka yi missing in kowane sati ba, ko ya za ka ga bunƙasar wannan kasuwa? Mutane na karuwa ko raguwa ake?
Eh, gaskiya alhamdulillah, duk sati za ka ga mutane baƙi da masu sayan kaya da 'yan gari da kowa dai, duk satin Allah dai kasuwar tana haɓaka.
To wani kira gare ka ga sauran mutane na ganin cewa sun halarci wannan kasuwar domin akwai kayayyaki kuma akwai sauƙin kayayyaki?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya tun daga mu masu sayar da kaya da masu saye yana ƙara jan hankalinmu, saboda wannan wuri ne wanda idan mutum na lungu ko yana abun nan zai zo ya yi sayayya cikin sauƙi, saboda kasuwar tana bakin hanya. Kuma dai alhamdulillah, in mutum ya zo zai ga duk satin Allah tana ciniki na ƙaruwa.
To wani kira gare ka ga sauran su 'yan kasuwa su zo su cika wannan kasuwar da kuma su mutanen sauran ƙauyuka da kuma ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara na ganin cewa don ranar Alhamis su zo wannan kasuwa domin sayan kayayyaki?
To alhamdulillah, yana ƙara jan hankalin masu sayar da kaya kan su rinƙa sauƙaƙawa, saboda sauƙi shi ke sa mutum ya taso duk inda yake ya zo domin ya yi sayayya ya samu sauƙi, domin shi sauƙi shi ke jawo jama'a, ba wai yana duk yadda kasuwa ta bunƙasa ta cika, in dai ba a sauƙaƙa ma mai sauƙi ana tausaya mashi, ba abin da zai sa ya dawo.
To da ƙarshe, wace irin addu'a za ka yi ma mutanen da suka yi initiating na ganin cewa wannan kasuwa ta dawo?
A to alhamdulillah, muna ma mutanen 'Yan Doton Daji fatan alkhairi tare da duk wanda suka ba da gudunmuwarsu 100%. Gaskiya abun ya yi tsari, saboda za ka ga in baƙo ya zo ana iya koran ma ɗan gari da runwa a ba baƙo, saboda suna son kasuwarsu ta ci gaba, kuma mutanen garin suna ƙoƙarin yin sayayya cikin kasuwa ba tare da sun hita wasu kasuwanni ba. Gaskiya alhamdulillah, kuma muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, wannan shiri ne na musamman inda muke a wannan kasuwa ta garin 'Yan Doto, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin dattijai na wannan gari, inda zai ba mu tarihin kaɗan daga cikin wannan kasuwa. Mai gida, muna so ka gaya mana sunanka, sannan kuma ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin kahuwar wannan kasuwa da lokacin da ta zauna babu da kuma wannan lokacin da aka dawo da ita.
To, alhamdulillah, sunana Abdullahi Ibrahim, amma ana ce ma Anti a tashar Dangoje 'Yan Doton Daji. A mun yi farin ciki ƙwarai da mu haɗu da wannan babban ɗan jarida da zai gana da mu, mu ɗan bashi takaitaccen tarihin wannan kasuwa tun kafuwarta na farko da tsayawarta da kuma tashinta. A farko dai, a can da wajen shekaru 50 da suka wuce ko 45, muna da babbar kasuwa a 'Yan Doton Daji wanda a dukkan yankin nan babu kasuwa irinta. To Allah da hukuncinsa kuma sai aka samu wani juyi, sai an ka dawo kuma kasuwa an ka ɗan matso da ita a wani wuri, kuma ta ɗan fara ci kaɗan, kuma sai aka samu tsayawarta bisa matsaloli na yanayin wurare. To amma yanzu kuma Allah ya hukunta da cewa mun tsaya mun shawara, mun gano ci gaban gari shine yin kasuwa a gari. To tunda Allah ya sa muna da kasuwa a garin tun farko, to mu asasa ta, shine mun ka take da ita, mun ka dawo da ita nan, kuma muka tada ita yanzu. A halin yanzu kasuwa alhamdulillahi muna samun jama'a wanda suke firawa wurare daban-daban suna shiga 'Yan Doton Daji domin ganin yadda wannan kasuwa ta haɓaka cikin sati 3 kamar ta shekara 10. Kaga wannan al'amari ne daga Allah. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya bamu nasara kafa wannan kasuwa a wannan gari.
To duba da ƙarancin lokaci, wani irin kira gare ka ga sauran al'ummar garin 'Yan Doto da kuma su shugabanni, musamman masu hannu da shuni na wannan gari?
To muna kira ga shugabannin 'Yan Doton Daji waɗanda ke kula da wannan kasuwa da su ci gaba da haƙuri da jama'a da kuma nuna mana wa'annan mutanen waɗanda suke zuwa daga wurare daban-daban don cin kasuwa a wannan wuri na wannan gari namu na 'Yan Doton Daji. A muna ba da shawara birni da ƙauye, kasuwa a zo ta kankama insha Allah, komai ana sai shi da rasuwa kuma an samu sauƙi, kuma muna bakin titi insha Allah. Wannan kasuwa alhamdulillah jama'a na kwararowa daga wurare daban-daban.
Shawarar za a ba da ga su waɗanda ba su zo ba, su zo su duba su gani, kasuwa ta kankama insha Allah a wannan wuri. Mutane na zuwa suna sai suna saiwa, kuma mutanen gari sun ba da haɗin kai. Duk wanda a ɗan kasuwa 'Yan Doton Daji yana a wannan kasuwa, ya rufe shagunan su, sun kawo kayan su a kasuwa domin su ƙara ɗabbaka ta. Na abu yana farawa daga gida. To shine 'yan kasuwar garin suka kawo kayayyakin su. Hatta mu 'yan sakai da muke sunan buhuna, muna iya lodo buhuna da wuri gari, mu zo mu kawo su a nan mu zube domin baƙi su zo su saya kuma su ɗaga sai su a sauƙin farashi mai sauƙi domin da kasuwa na ci gaba.
To da ƙarshe, wani kira gare ka ga ita gwamnati ta jihar Zamfara ganin cewa ta shigo ta taimaka ma wannan kasuwa?
Alhamdulillah, muna kira ga wannan gwamnati mai adalci da ta duba idon rahama, dan kasuwa ga gari ci gaban gari ne. A wanda muke babban gari a wannan mai dogon tarihi. To tunda Allah ya sa mun samu wannan kasuwa, muna so gwamnati ta taimaka mana, ta duba mana. In Allah ya sa wannan abu nan wurin ya zama kamar temporary, in Allah ya sa ta bunƙasa, akwai wuraren da muke so mu buɗa kasuwar ta buɗa domin ta zama babbar kasuwa ta ɗaya daga cikin jihar Zamfara, wanda gwamnati za ta alfahari da su wurin shige da hice, wurin an sako revenue ne. In Allah ya kai mu, Allah ya sa kuma a haka, to gwamnati ta duba mana, ta taimaka mana, a sa mana hannu kasuwar ta bunƙasa.
Ko akwai wani abu da kake so ka faɗa wanda ni ban tambaye ka ba?
Eh, to abin da ba za ka tambaye ni ba shine mu dai buƙatar 'yan kasuwar da ba su san da kasuwar nan ba, sun ji a rediyo mun hira kuma mun watsa a media ko ina mun tura. To mutum ya kawo kayan shi, muna da masayan da za su sayar da sauƙi a ƙauyuka kuma su tafi da su. Kuma muna bakin hanyar da ba za ka sha wahala ba akan wani matsalolin motoci. Muna kira ga 'yan kasuwa da su tallabo kayan su su zo garin 'Yan Doton Daji, kasuwa ta buɗu, akwai wurare da rumfuna.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A wannan kasuwa mai albarka, wato kasuwar 'Yan Doton Daji, wadda ta yi shekara da shekaru ba ta ci, amma cikin iyawar Allah da kuma dattijan gari da shugabanni suka dawo da ita, suka assasa ta, kusan yanzu sati 3 tana ci, kuma kullum abubuwan haɓaka suka yi. Mai gida, muna so ka gabatar da kanka.
Alhaji Usman, 'Yan Doton Daji.
To baba, gashi ku duk wani yaro wanda a ƙarami bai san akwai kasuwa a 'Yan Doton Daji ba. Ko akwai tarihi da zaka dan ba mu a taƙaice na ganin cewa wannan kasuwa akwai ta a da kuma yanzu dawo da ita ne aka yi?
Akwai ta a da, Hassan farko akwai ta ma aka canza mata wuri kuma ba ta yi ba. Yanzu Allah ya sa mun ka dawo da ita, kuma Allah ya sa an ci gaba. Yanzu ga shi sati na uku annan mu abin na tafiya daidai.
To ya ka gamsu da yanayin zuwan mutane daga garuruwa da ƙauyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ana samun karuwan mutane?
Muna samun karuwa duk kowane sati, muna samun karuwa bisa ga wani sati.
To baba, wani kira gare ka ga sauran masu hannu da shuni na ganin cewa sun kawo kaya a wannan kasuwa?
Muna fata duk wanda Allah ya ba abun sayarwa ko zai sai ya zo ya sayi, tunda muna fatan zama lafiya kuma mun ƙara samun, muna fatan zama lafiya kuma muna ci gaba da samu ne.
Baba, wani kira gare ka ga ita gwamnati ganin cewa ta shigo ta ƙara taimaka ma wannan kasuwa na samar da rumfuna da sauran kayayyakin more rayuwa?
Muna fatan gwamnati ta shigo ciki ta taimaka mana, ita kuma za mu taimaka mata ɓangaren rabano da sauran abubuwan ci gaban ƙasa.
Da ƙarshe baba, me kake so ka isar ga wannan gari?
Wannan ina fatan alheri, yadda Allah ya sa wannan abu ya zo, Allah ka sa abin ya ci gaba haka nan.
To baba, muna godiya.
Muna godiya da Alhaji Salihu Mada da kai, ban san sunan da Eh?
Basan TV. Basan.
To muna fatan Basan Allah kuma ya ƙara asiri, Allah shi ƙara ɗaukakawa.
To.